Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren babban mutum. Babi na 18. Da sauri Daddy ya ƙarasa gunsa ya ce, "Lafiya kuwa?" Ya faɗa yana tallabo shi zuwa ƙirjinsa. Da ƙyar ya buɗe ido ya ce, "Lafiya lau, Daddy." Daddy ya ce, "A'a, ba lafiya ba. Inna lillahi." Wayarsa ya ciro ya kira dakta. Ba a fi mintuna ba ya zo ya duba shi. "Sir, ina ga sai dai mu je hospital ɗina kawai, don akwai gwajin da zan yi masa. Amma yanzu gwajin da na yi ya nuna cewa zuciyarsa tana bugawa da sauri ne, wanda zai iya kamuwa da ciwon zuciya. So abin da nake gani shine mu je asibiti ɗina sai na yi checking ɗinsa." Da sauri aka fita da shi aka saka shi a mota, don ko takawa ba ya yi, magana ma sai a hankali yake yin ta. Ba abin da idonsa ke fitarwa sai hawaye. Bayan fitarsu ne Zara ta kasa haƙuri da rashin ganinsa. Don haka ta kuma hawa sama ko za ta same shi. Tana hawa ta ga ƙofar a buɗe. Abin da ya ba ta mamaki kenan. Babu kowa a ɗakin. Toilet ta shiga, nan ma baya nan. Idonta ne ya kai kan famfon wanke baki, nan ta ga alamun jini a wajen. Tsoro ta ji, don Zara ba ta ƙaunar ta ga jini ko ya yake. Kan gado ta kalla ta ga komai tsaf, sai wani ƙaramin littafi wanda ya sha zanen flowers. Hannu ta sa ta ɗauka. Shafin farko sunan Zara ne wanda aka rubuta da manyan baƙi. An kuma kewaye shi da zanen fulawa mai kyan gani. Murmushi ta cikin ranta ta ce sunan masoyiyarsa kenan. Shafi na biyu kuma an rubuta "Kin min nisa. Ta ya ma zan kasance mijinki har abada? Ta ya zan iya auren matar babana?" Ji ta yi jiri na ɗibar ta, ta yi saurin zama tana ware ido. Tana buɗe shafi na uku gani ta an rubuta, "Musayyid hello." Zara, "Hello, waye?" Musayyid, "Am don Allah ina neman Mommy ne." Zara, "A ka manta kaka kake nema, to wannan baby ce." A nan ne ta ga an yi zanen dariya na 'yan cartoon, daga ƙasa kuma aka yi zanen hawaye. Da sauri Zara ta miƙe tsaye tana ganin room ɗin yana mata dishi-dishi. Kuka ta saki tana kallon ƙaramin littafin gami da rungume shi a ƙirjinta. Kuka take yi kamar ba za ta daina ba. Kamar mai taɓin hankali, ta rarumi wayarsa ta shiga saka lambarta. Sunanta ta gani a wayarsa wacce ya saving da yarinya mai ban dariya. Exactly irin ta ce wacce wannan wanda bata san ko waye ba yake kiranta da ita. Kuka ta sa tana tuno irin farkon haɗuwarsu a waya, da sanda ya zo gidan tana amarya. A time ɗin ta juya bayanta. Kawu sanda ya zo gidan yake tsorata ta da ma zaman da suka yi. Room ɗin ne ya fara yi mata rawa da dishi-dishi, ta yi ƙoƙarin tashi amma jiri ya ɗebe ta. Nan ta kife ta buge da durowa ta faɗi sumammiya. Tun a hanya Daddy ya kira Mommy ya shaida mata da ta same su a asibiti, jikin Musayyid ne ba daɗi. Hankalinta a tashe ta sa hijabi ta yi wa direba waya. Nan ya zo da mota har inda za ta fito suka shiga ita da Kairat suka wuce. Da sauri aka amshi Musayyid gami da ɗauko wheelchair, amma Daddy da kansa ya rungume shi a ƙirji har ɗakin da za a kwantar da shi. Dakta biyu ne a kansa suna masa gwaje-gwaje. Daga ƙarshe suka yi masa injection wanda zai samu relief, ciki kuwa har da ta barci. Daddy zaune a gabansa ya tsira masa ido sai ƙwalla ke fita a idanuwansa. Dakta ne ya shigo hannunsa riƙe da papers, da hanzari Daddy ya tashi yana miƙa masa hannu. "Bacci yake yi har yanzu?" Cewar daktan. Daddy ya ce, "I. Allah ya ba shi lafiya." "Amin," Alhaji Sa'id ya ce gami da cewa, "Me ke damunsa ne?" Dakta ya cire farin gilas ɗin da ke fuskarsa ya ce, "Wato binciken da muka yi ya nuna cewa wani ɓangare daga cikin zuciyarsa ya samu matsala sakamakon yawan tunanin da yake yi. Alamu sun nuna akwai abin da ke damunsa, so kai ya kamata ka yi ƙoƙari ku gano don a san yadda za a magance abin. Idan ba a yi da gaske ba zai iya shafar duka sauran ɓangaren zuciyarsa." Alhaji Sa'id ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, na gode sosai," ya faɗa yana komawa kan kujera ya rab. Mary ce ke gyara part ɗin Zara, tana gamawa idonta ya kai kan sama. Ganin ƙofar a buɗe ya sa ta nufi gun domin tun da ta je kwana 4 da suka wuce Musayyid ya ce kar ta ƙara zuwa, ba ta sake shiga ɗakin ba domin ta yi gyara. Yau ɗin ma don ta ga fitarsu ne zuwa asibitin. Tana shiga ta ga Zara kwance ko numfashi ba ta yi. Hannunta riƙe da ƙaramin littafin nan. Wani ihu ta sa tana kiran su Oduwala. Ba su ji ta ba kasancewar da nisa, don haka ta ɗebo ruwa ta yayyafa mata. Amma shiru, ko alamar motsi ba ta yi ba. Wayar da ta ɗauka ta shiga kiran Alhaji Sa'idu. Yana ɗauka ta ce, "Sir, madam ba lafiya, ta sume." Ya ce, "What?" "Yes sir, ni ma yanzu na zo na ganta." Ai da gudu Daddy ya fito, direba ya ja suka tafi. A lokacin Mommy suka shigo asibitin, shi ma ya ganta kamar yadda ta gan shi.
Don haka ya mata waya cewa su biyo su a baya. Haka ko aka yi, motar su Dadi na gaba, ta su Momi ma na a baya, har gidan suka isa. Da sauri Dadi ya yi sama, Momi na tambayar ko lafiya, amma cewa yake kawai ta biyo shi. Sama suka hau, nan suka samu Mary sai kai da komowa take yi, duk ta rikice. Da sauri Dadi ya nufi Zara yana salati. Momi ma haka ta saki hannun Kairat gami da tallabo Zara. Dadi ko kuka ya sa Momi ta ce ai ba kuka za ka yi ba, asibiti za mu wuce. Har mota aka sa Zara sai asibiti. Kusa da ɗakin da aka kwantar da Musayyid nan aka sa Zara cikin gaggawa. Suka sanya mata oxygen don ceto ranta. Kairat ko kuka ita ma take yi don ba abin da ta tsana irin asibiti. Sam ba ta so ta ji za a je asibiti. Yanzu za ta kama kuka. Minti 15 ne daktan suka fito da sauri. Su Momi da Dadi suka taso. Nan likitan suka shaida musu cewa za ta samu lafiya. Yanzu ma bacci take, sun samu nasarar jawo numfashinta saboda dogon suma ta yi ne. Nan fa Momi ta shiga tambayar Dadi me ya faru ne duk a ce su biyun ba lafiya. Nan ya faɗa mata. Musayyid zuciyarsa ce ke neman kamuwa da ciwo. Yana faɗa mata yana zub da ƙwalla. Kuka ta sanya ta ce yanzu mai son ɗin ne cikin mummunan yanayi. Faɗa ta kama yi ita san dama ba da son ranta ya bar gidan ba. Ga shi nan yana nema ya jefa kansa cikin damuwa. Idan kuma auren Fa'izan ne baya so to ita sai a fasa, don ta fi son lafiyar ɗanta a kan komai na rayuwa. Kuka take sosai Dadi yana rarrashinta. Shi ma ƙarfin halin yake kawai don shi ma zuciyar tasa neman bugawa take yi. Ɗakin Zara suka koma, har yanzu bacci take yi, don haka suka nufi ɗakin Musayyid. Bacci yake amma ya farka idonsa rufe. Zara kawai yake ambata. Momi da Dadi tsaye suka yi suna kallon sa cikin mamaki. Momi ta ce, Zara, cikin murya ƙarama yadda Musayyid ba zai ji ba. Shiru ya mata. Shi ko Musayyid ya ci gaba da ambatar sunan Zara, har tari na sarƙe shi. Nan suka yi kansa gami da tallafo shi, nan take ya fara amai har da jini. Momi kuka ta sa hawaye wani na bin wani, Dadi ma haka. Dakta aka kira ya zo da sauri ya shaƙa masa wata fauda. Ai ko nan take tarin ya tsaya, ya ba shi wata yellow ɗin ƙwaya ya sha sannan ya samu relief. Dakta ya kalle su duka ya ce ina son magana da ku. Nan suka bi shi ɗaki, suka bar Kairat gunsa. Hannunsa damƙe cikin na Kairat ya mai da numfashi. Sai da suka je har ofis sannan dakta ya ce ranka ya daɗe. Ya kamata a yi saurin shawo kan matsalar kamar yadda na faɗa maka. Damuwa ce ta masa yawa, gaskiya ya ci a ce ku tuntuɓe shi damuwarsa. Momi kuka ta ƙara sawa gami da cewa, na san ko ma mene ni ce sila da na takura masa sai ya auri Fa'iza. Amma yanzu wallahi na fasa, ya auri duk wacce yake so. A ɗakin kuwa Kairat ce ke hawaye. Ta ce yaya ka daina kuka, ka ga ɗayan momin kama ba ta da lafiya. Tana can ɗakin an sa mata wani abu a hanci, idonta a rufe yake. Ai da sauri ya cire robar ƙarin ruwan ya ja hannun Kairat yana tangaɗi. Gami da bin bango ya ce mu je ki nuna min ɗakin. Shi kenan dakta, insha Allah komai zai yi daidai, za mu iya ƙoƙarinmu. Ok, na gode. Nan suka fito. Suna shiga ɗakin suka ga ba Musayyid ba Kairat. Hankalinsu tashe suka yi ɗakin Zara. Sai dai ba su buɗe ƙofar ba, suka tsaya don jin surutun da Musayyid yake yi shi kaɗai. Don Zara bacci take yi har yanzu. Tsaye suke suna kallon sa, wanda shi bai ma san sun shigo ba. Kuka yake kamar ransa zai fita kansa kife a kan gado ɗin da Zara ke kwance, wacce aka sanya mata oxygen. Da haka ne numfashi ke fita ta hancinta. Kuka yake yana surutai. Ashe ke ce wacce zuciyata ke so? Ke ce wacce na jima ina nema? Ni na sani ba haka kawai zuciyata ke son zama da ke ba. Lallai akwai wani abu. Ina son ki Zara, kuma zan ci gaba da son ki har bayan rayuwata. Amma dole na bar ki Zara, ni ba butulu ba ne. Ba zan iya yin abin da zuciyata ke gaya min ba. Ba zan taɓa kasancewa miji a gunki ba saboda ni ba butulu ba ne. Mutumin da zan iya cewa shi ya bani rayuwa har na kawo yanzu. Ya riƙe ni kamar ɗan da ya haifa, ba abin da ya gaza yi min komai wuyar shi. Bare ma tun da Allah ya haɗa mu da shi ni da antina muka manta da wani abu wai shi wahala. Ya tallabi rayuwarmu. Ba zan kasance batulu ba kamar yadda wasu matafiya suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa wata larura tasu, suna son ya warkar da su. Sai ma'aiki ya umarce su da su je wajen wani yaronsa wanda ake kira Yassaru, ku ce masa ya ba ku nonon raƙuminsa ku sha. Haka suka je wajen Yassaru kamar yadda ma'aiki ya ce musu. Bayan sun sha ne take suka warke, amma sai suka butulce wa ma'aiki. Suka kashe Yassaru bayan sun sa ƙarfe a wuta mai zafi suka caka masa a ido.
Sannan suka kashe shi kuma suka ɗaga raƙuman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tafi da su. Wannan shi ne butulci. Duk da cewa zan tsaya ne, rayuwata tana tafiya ne da taki Zara, amma ba zan iya ba. Ya share hawaye ya miƙe tsaye ya ce, ba zan ƙara tsayawa na gan ki ba. Zan yi nesa da ke, zan yi nesa da ke. Daga haka ya juya zai fita, Kairat ko na zaune tana kallon sa. Ganin mutane kawai ya yi tsaye Alhaji Sa'idu na share ƙwalla. Momi ko tsugune take tana ƙwalla. Musayyid ji ya yi ƙafafuwansa na rawa don ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Nan ya fara ja da baya Alhaji Sa'id na biyo shi. Shi ko yana ƙara ja da baya yana girgiza kai yana kuka. Sai da suka kai har jikin bango Dadi ya rungume Musayyid yana kuka gami da shafa kansa ya ce, "Kwantar da hankalinka my son. Wallahi ban ga abin da za ka nema ban maka ba. Da na san kana son Zara ba zan aure ta ba. Amma haka Allah ya tsara, kar ka damu ina son ka zan iya yi maka ko ma menene a rayuwa. Na gode Allah da ya sa ban taɓa kasancewa da ita a matsayin mata ba. Ashe dama wannan ita ce damuwarka?" Ya ɗago kansa yana kallon yanayin fuskar Musayyid. Bai yadda sun haɗa ido ba ya sake mai da kai ƙirjin Dadi yana shashshekar kuka. Momi ce ta taso da hawaye sharaf-sharaf. Ta ce, "Wannan wace irin ƙaddara ce? Dama ita ce wacce kake so, haba my son ta ya za ka yi haka?" Musayyid cikin kuka ya ce, "Wallahi ni ma ban san ita ce ba Momi. Sai yanzu na gane, ku yi min afuwa don Allah." Ya faɗa yana zame jikinsa daga jikin Dadi yana zubewa har ƙasa. Dadi ya taro shi ya kalli Momi ya ce, "Ba abin da ya kamata ki faɗa ba a halin yanzu. Allah dai ya ba su lafiya." Sai da aka yi awa 2 Zara ta farka. Ai ko da kuka ta farka, tana kiran sunan Musayyid. Momi ce kaɗai a ɗakin sai Kairat. Da sauri Momi ta je gunta gami da shafa kanta tana kuka ta ce, "Yi shiru 'yata, daina kuka." Zara idonta cikin na Momi don bata san wace ce ba da farko. Sai yanzu da ta buɗe idonta sosai ta ga ashe matar Alhaji Sa'idu ce. Da sauri ta rufe bakinta tana ajiyar zuciya jikinta har rawa yake. Momi ta ce, "Kalle ni Zara." Ta gefen ido Zara ke kallon Momi sai kukan zuci da take yi, wanda bai fito fili ba. Momi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki komai zai zo da sauƙi, kin ji 'yata?" Zara ta kalle ta cikin mamaki, wai 'yarta, ko dai kishiyarta. Tun daga nan jikin Musayyid ya yi sanyi. Bai sake zuwa ɗakin Zara ba kuma jikinsa da sauƙi. Suna shan magani sai dai Alhaji da Momi su kaɗai suka san shawarar da suka yanke game da al'amarin. Kullum Zara burinta ta ga Musayyid, amma ta rasa yadda za ta yi don ita duk a tunaninta yana gida. Kwanansu 5 aka sallame su, wanda Musayyid tun da aka ce za su tafi gida ya yanke shawarar ba zai koma gidan Zara ba. Shi gidan Momi zai wuce, duk da zuciyarsa na son ƙara ganin kyakkyawar halittarta, amma dole ya yakice ta a ransa. Kai tsaye gida ya tafi zuwa fat ɗinsa. Sai waya ya yi wa Dadi cewa shi fa ya dawo gida, wanda su ba su ma san ya taho ba, kasancewar suna ɗakin Zara a lokacin. To masu saurare, bari mu dakata.